Ta gabata akan cewa zanga-zanga ba alkhairi ba ce, ko ba ita ce mafita ba. Mafita shine zo komawa zuwa ga Allah, a bar ayyukan sabo, a bar zagin shugabanni, a bar abubuwan da za su husata Ubangiji. Manufar Allah subhanahu wata'ala da jarabtar bayi shine su karaya, su dawo su bi Allah maɗaukakin sarki don yayi masu matsalolin da suke ciki. To yi wa musulmi, tabbas wannan karantarwa ta yi tasiri, kuma cikin ikon Allah, kamar yadda ake ba da labari cewa waɗanda suke tunanin su yi zanga-zanga sun karaya, sun dawo, suna ganin lallai ba mafita ba ce. To da wannan ya kamata mu ƙara wani abu mai mahimmanci da zai zama muna mafita, shine addu'a ga shugabanni. Ita ce babban mafita. Idan mun kauce ma zanga-zanga, to kuma lallai mu shiga mu kama hanyar addu'a ga shugabanni. Lallai addu'a ga shugabanni aqida ce ta ahli sunna, wanda aqida su take ƙarƙashin littafin Allah da sunnar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Suna gani lallai yin addu'a ga shugaba kan cewa Allah ya gyara shi, ya inganta rayuwarsa, ya ƙara masa lafiya, ya ja zamaninsa, suna ganin lallai abu ne wanda ya kamata duk mai yin haka a gode masa, kuma al'amari ne wanda ake ƙarfafa wa shiga al'umma. Har ma sun ce lallai alama a gano mutum ahli sunna ne, malami ne ko ma waye, ana gane mutum cewa ahli sunna ne, kamar yadda Imam al-Barbahari ke cewa in kana son ka gano mutum yana ƙarƙashin inuwar Qur'ani, yana ƙarƙashin sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yana kan karantawar magabata, to kallashi, in ka ga yana yawan addu'a ga shugabanni, to lallai mutum ne ahli sunna, lalle yana kan inuwar Qur'ani. In kuma ga mutum na zagin shugabanni, yana tsine masu, to mutum ne mai bin son rayuwa, bai ƙarƙashin karantawar Alƙur'ani, bai ƙarƙashin karantawar magabata. Daga cikin wannan akwai wani babban malami da aka ce Fudail bin Iyad, yana cewa da Allah zai bani dama in samu dama wata addu'a wadda na san za a karɓe ta, to babu wanda zan ma ita sai shugaba. Domin mi? Domin shugabanni idan suka gyaru, to al'umma za ta gyaru. Idan kuma suka lalace, to lallai shugabanni, idan shugabanni suka lalace, al'umma za ta lalace. To don haka yake cewa lallai shi da zai samu dama, Allah ya bashi dama wata addu'a, to da zai yi ta ga shugaba, ya ce Allah ya gyara gwamna, ko Allah ya gyara shugaban ƙasa, ko Allah ya gyara wani mai iko. Domin mi? Idan ya gyaru, al'umma ma za su gyaru. ‘Yan uwa musulmi, bayan wannan, Imamu Sabuni yana gai a cikin littafinsa da ake ce Aqidatu Salaf Ashabul Hadith, yana cewa lallai ahli sunna suna ganin yin addu'a ga shugabanni aqida ce ta ahli sunna, su riƙe cewa Allah ya gyara su, Allah ya datar da su, Allah ya inganta su. Yin addu'a ga shugabanni shari'a ce ta Allah, shari'a ce ta manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma abun nema ne ga duk wani musulmi mai kishin addini. Duk musulmi mai kishin addini yana addu'a ga shugabanni, domin idan shugabanni sun inganta, to bayan Allah ma za su inganta, sannan kuma gari zai yi kyawu. Har Umar bin Khattab, Allah ya ƙara masa yadda, lokacin mutuwarsa ya jawo hankalin mutane, yake cewa mutane ku sani, lallai mutane ba su gushewa cikin alkhairi matuƙar shugabannin suna akan daidai, masu shiryatar da su suna akan daidai. Kenan abin da yake nufi, matuƙar mutane shugabannin suka koma ba su kan daidai, to su ma za su gurɓata su lalace. To lallai Umar ibn Khattab ya jawo hankalin mutane akan wannan. Yan uwa musulmi, wani malami da yake cewa ku sani ku mutane fa, shugabanninku suna daidai da zamaninku. Idan zamaninku mai kyawo ne, kuna kan ayyuka na gari, to lallai Allah zai baku shugabanni na gari. Idan kuma kuna akan gurɓata, zamanin ku gurɓataccen zamani ne, haka za ku samu shugabanni gurɓatattu. Saboda haka gurɓacewar zamani yana zuwa kuma da gurɓataccen shugaba. Yan uwa musulmi, idan muka gyara zamunan mu, muka yi ayyuka na alkhairi wayanda Allah ke so, to lalle Allah zai inganta rayuwarmu kuma ya inganta shugabanninmu, ya kai hannunsu zuwa ga abin da zai inganta rayuwarmu kuma ya inganta addininmu. Yan uwa musulmi, lallai gyaran shugabanni ga Allah yake. Allah shi ke shiryatar da wanda ya so zuwa ga hanya ta daidai. To saboda haka wajibi ne ga duk wani bawan Allah musulmi da ke kishin addini, ke kishin ƙasa, To kuma ya yi imani da Allah da ranar ƙarshe, to ya dinga roƙon cewa Allah ya shiryatar da shugabanni, ya datar da su zuwa ga aiki nagari, aikin da Allah ke so wanda kuma ya yarda da shi, domin amfanin hakan zai zama amfani ne na gari kuma amfani ne na al'umma. ‘Yan uwa musulmi, lalle wannan ya kamata ya zama aƙidan mu. Har akwai wani malami da ake cewa Munir Almaliki, yana gai a cikin littafinsa, an yace ya nakalto magana wani bawan Allah salafi, yake cewa aka je yana ma wani shugaba addu'a, kuma shugaban azzalumi ne. Yace a suka ce yanzu saboda Allah, Allah gafarta malam, zaka dinga ma wani addu'a, shugaba wani addu'a, kuma ka san azzalumi ne? Yace eh, zan masa addu'a saboda kasancewar shi shugaba, abinda Allah ke turewa na yana shugaba, to yafi alkhairi da a ce babu shi. A ce mu zauna bamu da shugaba, abinda zai afku na bala'i, to hankuri da wannan shugaban azzalumi, abinda Allah ke turewa ke amfani da shi wajen ture sharri gare mu, to yafi a ce babu shi, domin idan babu shi sharrin zai karu. Ƴan uwa musulmi, lallai Imam al-Baihaqi ya ruwaito a cikin Shu'abul Iman yake cewa ku yi nasiha, wanda ya samu dama yayi nasiha ga shugaba, sannan kuma bayan ya mashi nasiha ya yawaita mai addu'a kan cewa Allah ya inganta shi, ya gyara shi. In zai yi magana, Allah ya inganta magana shi, ya ga abin da zai amfani al'umma. In zai yi aiki, ya yi aiki kuma wanda zai amfani al'umma, ya amfani addini. Kuma in zai yi hukunci, ya yi hukunci kan daidai, domin idan shugabanni suka inganta, to ƙasa za ta inganta, kuma bayan Allah za su inganta. Yake cewa ka shedinku da tsitsine ma shugabanninku, domin idan kuka ci gaba da tsine ma shugabanninku, to lalle sharri zai ƙaru, bala'i zai abku a bayan ƙasa. Ku roƙi Allah, ku roƙi Allah ya datar da su kan tuba, ya aza su kan daidai, domin idan suka tuba, to Allah zai karantar da sharri, sharri zai yi karanci. Amma kuma idan suka karkace, to shikenan bala'i zai abku. Ƴan uwa musulmi, lalle bayan Allah musulmai sun kula wajen yin addu'a ga shugabanni, har sun ce lalle ana gane mutum yana kan aƙida ingantatta, aƙida salafiyya, aƙida ahli sunna wal jama'a, da addu'a ga shugabanni. In kana son ka gano malami na Allah ne, yana ƙarƙashin inuwar Ƙur'ani, yana ƙarƙashin karantarwar magabata, zaka ji a huɗu bashi, a duk isar da ya samu dama zai yi addu'a, ya ce Allah ka inganta shugabanninmu, Allah ka gyara su, Allah ka taimake su, Allah ka ƙara masu lafiya, Allah ka kare su daga sharri. Wannan ba wadanci bane, aƙida ce ta magabata. Ga sunan mun karanta, waɗanda wasu sun riga sun gabata sun mutu, ko ma duk sun mutu wanda muka ga magana shi. Saboda haka ba wadanci bane, aƙida ce ta magabata. Ana gano wanda yake akan inuwar Qur'ani, aqida shi take ingantatta, shine addu'a ga shugaba. Ana gano malami dan bid'a ne mai bin son rayuwa, wanda bai kan inuwar Qur'ani, bai kan inuwar sunna, kaji yana cewa Allah ya tsire ma shugaba, Allah ya mashi kaza, yana mashi mugunya addu'a. Ƴan uwa musulmi, lallai mu lizimci malamai, ita ce nasiha ta ƙarshe duk lokacin afkuwar fitina, domin su malamai Allah ya masu ido, sun karanta Ƙur'ani, sun karanta sunna, sun karanta maganganun magabata. Hitina na afkuwa, Allah zai haska musu su gano menene wannan hitina, ina za ta je, ina kuma za ta tsaya. To saboda haka duk sadda abu ya afku, kai baka ƙarshen Ƙur'ani, kai ba karanta Ƙur'ani sosai ba, ba karanta hadisi sosai ba, ba ka karanta maganganun magabata sosai ba, amma sai ka dinga tsoma baki idan fitina ta afku. Yan uwa, fitintunu na kunno ka yadda ka san dare, duhun dare. To idan muna neman mafita mu samu tsira, mu jingina duk abin da ya faru ga malamai, domin Allah ya gaya muna idan wani al'amari ya zo na tsoro ko na aminci, gada mu yi sauri kan shi, mu jingina shi ga waɗanda suke iya istinbadin Qur'ani, su yi istinbadin sunna, su kalli maganganun malamai, su iya gaya mana cewa wannan matsalar ga matsalar da take faruwa, kuma idan an bi kaza za a gyara ta. To idan ba mu yi haka ba, za mu ci gaba da afkawa cikin bala'i da kuma rashin ina za mu ji. Ina fata Allah ya amfanar da mu da abin da muka ji. Wa qumu ila salatikum wa sawwu sufufakum.